Malam Huda Huda a wannan mako ya shigo da wasiƙarsa cikin yanayin da bai saba zuwa mana ba. Domin a wannan mako babu burgami, babu gilashi a idanunsa, da alama dai malam yana cikin alhini. Amma bari na haɗa ku da shi domin jin abin da ke tafa da malam a wannan mako. Bayan gaisuwa da fatan alkhairi, ya muka ji da halin rashi da kuka yi na ɗaya daga cikin zakakuran ma'aikatan ku, wato Barista Rabi Abdullahi Anku? Na samu labarin wannan rashi da aka yi. A lokacin bana kusa domin na ɗan yi tafiya. Ina can nema yaro na ya buga min waya cewar mun yi rashi. Jin wannan labari sai tunani ya kama ni tare da alhini, inda na tuna lokacin da na fara shigowa wannan gida bisa amincewarku domin na riƙa aiko muku da wasiƙa. Rabi'u ne ya tarye ni, ya kawo mini ruwa tare da alƙalamin rubutu. A lokacin ne ma yake bani labarin cewar ya kusa kammala karatunsa na lauya, kuma idan ya kammala zai zama lauya mai kare gaskiya kuma mai tsayawa masu ƙaramin ƙarfi. A lokacin ne na ce masa, to zan riƙa kiranka lauyan talakawa kenan. Ya ce, malam, kai dai ka ci gaba da yi min addu'a Allah ya sa na kammala lafiya kuma cikin nasara. Tun daga wannan lokaci muka shaƙu da Barista Rabi'u. Kusan duk mako idan na shigo shi yake taryata ya bani wurin zama da ruwan sha, ya kuma karɓi wasiƙata domin miƙawa masu karantawa. Babu abin da za mu yi masa sai dai addu'ar Allah ya yi masa gafara, ya kuma jibanci al'amarin iyalansa, amin. Malam Huda Huda ya ce ganin yadda a bana ma ba a samu damar zuwa aikin hajji ba, gashi kuma al'amarin rayuwa kullum sai ƙara ta'azzara yake, wato dai ƙuncin rayuwa da tsadar kayan masarufi. Na ga ya dace na tunasar da masu hannu da shuni, musamman waɗanda Allah ya sa suka yi layya, da su tuna da talakawa masu ƙaramin ƙarfi waɗanda Allah bai hore musu abin yanka ba. A jiya bayan an dawo daga sallar Idi na ɗan yada zango a wata unguwa da take da sunan wata bishiya a wannan gari. Na saurari hirar wasu magidanta da suke bayyana cewar bana Allah bai sa za su yanka ba. Ɗaya daga cikinsu na cewar ya kai shekara 20 yana layya, amma bana ya sauka. Ɗayan kuma ya ce shi rabansa da ya ci nama ya kai watanni domin babu halin saya. Jin waɗannan bayanai ya sa na ajiyar zuciya na ce kash, ina ma a ce mutanen da suka biya kuɗin aikin hajji tun da ba su samu damar zuwa ba, za su sadaukar da kuɗin wajen ciyar da bayan Allah a wannan lokaci, da kuwa sun samu lada sama da tsammaninsu. Malam Huda Huda ya ce wannan lokaci na sallah lokaci ne da za mu zage damtse wajen taimakawa 'yan uwa waɗanda Allah bai sa sun yi yanka ba, domin mu sanya farin ciki a zuciyarsu. Ina jan hankalin duk wanda Allah ya hore wa yayyanka to ya yi ƙoƙari ganin ya kyautata wa wanda bai yi ba, domin su ma su samu walwala tare da iyalansu. Akwai ban tausayi mutum mai iyali da yara ya ga makwabta suna walwala ga nama da abinci baja-baja, amma su kuma yaransu sun yi jungun-jungun suna jin ƙanshin suyar nama. Shin idan ma baka ba da sadakar naman ba, ta dai zai ƙare, amma kuma dangantaka ta rayuwa da makwabtaka tana nan, kuma daga bisani kunya ce za ta shiga tsakani. Muna addu'ar Allah ya karɓa mana wannan ibada ya kuma ba mu ikon sanya farin ciki a zukatan 'yan uwanmu, amin. Haza wa salam, naku Malam Huda Huda.